وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. To muna ƙarshen suratul Hashar, za mu tashi daga aya ta 18. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat liqad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, kuma rai ta yi tsokacin abin da ta gabatar don gobe. Wannan wadih insha Allah, cewa kowace rai fa ta yi nazarin mai ta tanaji don gobenta, gobe kiyama mana. Saboda ku ji tsoron Allah da lizimtan abin da ya umarce ku da barin abin da ya hana ku, domin wannan ne a kan shi za a yi mizanin da za a auna a ga wace irin rayuwa za ku rayu a gobe kiyama. Gobe kiyama gida biyu ne, wuta da aljanna. Saboda haka abin da kake aikatawa kuma shine za a auna, da shine za a san ina za ka. Saboda haka kai ne kake sana'anta ma kanka, kai ne kake zaɓa ma kanka makoma. To lura mai kai tanadi don gobe. Wattaqullah, ku faji tsoron Allah. Wannan ƙarin takidi an maimaita don ƙara takidi, don da farko dama ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullah, ku faji tsoron Allah. Sai aka sake maimaita kuma wattaqullah, ku faji tsoron Allah. Mai jin tsoron Allah shine lizimtan umarni da barin hani, shine tsoron Allah. Wanda ya bar barin Allah ya yi Allah ya ji tsoron Allah ke. Inna la khabirun bima ta'malun. Allah fa mai ba da labarin abin da kuke aikatawa ne. Ayyukan ku ne gobe kiyama kuma za a bayyana shi. Kai kake sana'anta kanka, aikinka ne. To nan kana iya sana'anta kai da yaudara da magudi da almundahana da cuta da ƙarya. Al misali, kana iya yin mulki ta hanyar yaudara da murɗiya da kisan kai da ɓarna, duka hau mulki. Ko kai kuɗi ta wannan hanyoyi, kai kuɗi ta hanyoyin nan hanyoyi. To lahira fa za ka yi zamba da yaudara da almundana ka je ka shiga aljanna, ya zama Allah bai sani ba. Kaga anan in kai magudi ba sani ba, sai kai kuɗi ko kai mulki ba sani ba, sai a ɗauka da gaske ne, sai ka samu ana, amma ba za ka sami aljanna da wannan ba. Wannan kuma gobe kiyama za a wannan almundahanan da kai da magudin da kai da ƙaryan da kai ka samu a nan zai zama maka bala'i gobe kiyama, saboda gobe kiyama sakamakon aikin ka za ka gani. Saboda kai shine takin inna la khabirun bima ta'malun. Allah fa mai ba da labarin abin da kuke aikatawa ne, yawa ba abin da ya ɓoye masa. Saboda haka abin da ka sananta haƙiƙanin gaskiya ne gobe kiyama. Wal wazn yawma idhin al haqq faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yadhlimun. Auren nan gaskiya ne, yawa hakika na abin da ka aikata daidai wa daidai shi ne, ba yadda za a yi a hada da almundahana da yaudara. Kamar yadda a bayan muka karanta dangane da yadda za a yi munafukai, wanda a nan sunan su muminai kuma an mu'amala da su mu'amala muminai, ba wani bambanci.
Amma Allah ya sa abin da suke aikata. Saboda haka gobe kiyama suka aka taso, sai a ce a zo a wuce aljanna. Sai su tashi cikin hasken mumini, in sun kama hanya sai a raba. Sai su ce: "Alam nakum ma'akum?" Qalu: "Bala, walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa garratkum alhayatud dunya." Kaga nan, kaga anan munafunci ya biya su ko bai biya su ba? Ya biya, ya kare musu jininsu da dukiyarsu. Wasu ma fasin mulki, galiban su masu sukan yi mulki din, sun yi mulki, amma kuma gobe kiyama kaga wannan ba zai fishe su ba. Sun yi mulki anan, an ce masu sarakunan musulunci, amma gobe kiyama ba za a ci ba a shiga aljanna da wannan ba. To Allah fa yana ba da labarin abin da kuke aikata. Wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum. Kar ku zama kamar waɗanda suka manta Allah, Allah ya mantar da su kawo kansu. Menene manta kai? Shine ka manta da cewa kai faɗin nan za ka mutu, kuma za a tashe ka daga matattu, kuma za a yi maka hisabi kan aikinka. Sai baka ka manta lahira, kana tunanin kawai duniyan ka kawai da ya maka kake ta ka manta kanka ne. To menene yakan janyo manta kai? Manta Allah. In ka tuna Allah, ba za ka manta kanka ba. Addu'an gaiba dogon nan wanda yana da kyau mutum ya dimanci wannan addu'a: Allahumma arrifni nafsaka, fa innaka in lam tu'arrifni nafsaka lam a'rif rasulak. Allahumma arrifni rasulaka, fa innaka in lam tu'arrifni rasulaka lam a'rif hujjatak. Allahumma arrifni hujjataka, fa innaka in lam tu'arrifni hujjataka dalaltu an dini. Kaga farkon magana menene? Sanin kai ko sanin Allah? Sanin Allah. Yawa, awwalud dini ma'rifatu, kamar yadda yazo a Nahjul Balaga, huɗu ban farko na Amirul Mu'minin. Yawa, da suka manta Allah, sai ya mantar da su kawo kansu. Sai mutum ya ɗauka kamar zai dawama a nan, idan kawai ya dame shi, ya manta kansa ke, bai mata tanaji don gobe ba. Kamar yadda Allah ta'ala ke cewa kuma a cikin Suratul Araf: "Fal yawma nansahum kama nasu liqa'a yawmihim hadha." Yau za mu manta da su kamar yadda suka manta da gamuwansu da wannan yini nasu. Wato sun bar tanadi domin wannan ranar ke, ba su yi tanajin ranar ba, shine sun manta rana. Wato na ƙyale su kamar yadda suka ƙyale tanajin wannan yini. To kar ku zama shigen irin wa'annan waɗanda suka manta Allah, Allah ya mantar da su kawo kansu. Ula'ika humul fasiqun, waɗannan su ne fasikai, wato wanda suka kai kamala a fasikanci. Fisk, kullum mukan ambata ce fisk yana nufin fita da'a ne. Asalin kalma ɗin fisk khuruj ne a ma'anansa, kawai khuruj kawai. Amma sai da yake ana ta istimalin shi akan fita da'a, sai ba amfani da shi a wajen fita. Kamar misali, ba za a ce fasaka minal bait idan kharaja ba, amma an yi haka nan ma yayi, saboda ai yau da kullum an fi amfani da shi a fita da'a. Fafasaka an amrin rabbi, dangane da Iblis, fafasaka an amrin rabbi, ya fita daga ɗan ubangijinsa. To waɗannan, wato me yasa aka ce waɗannan su ne fasikai? Wato dama akwai fasikai da yawa, amma sai aka ambaci waɗannan hasatan da cewa ula'ika humul fasiqun, kai ka ce ba wa'yansu fasikai sai su, ma'ana alkamiluna fil fisq. Wannan shine kamalan fasikanci, kamalan fitan da'a shine manta Allah. Manta Allah shine kamalan fasikanci, kamar yadda yake kuma sanin Allah shine kamalan addini. Shi kaga da shine awwalu dini ma'arifatu. To sai daga farko din sai ya fita ɗa'an Allah, to an gama, shikenan. Sai Allah ya mantar da shi kansa, sai ya ɗauka rayuwar duniya ita ce kawai Mutu a rayu, kamar yadda suka ce na mutu wani haya, a rayu a mutu. Ma'ana rayuwa ita kawai rayuwar duniya ce kawai, ka rayu wata rana a ce baka an gama, more kafin mutuwar ta zo. Ya more ya sharholiya nan ko tana jiransa. Wannan shine gayan fisk. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna. Yan wuta da yan aljanna ba za su yi daidai ba. Na'am, a nan duniya ana ganin su a matsayin daidai ne, ko ba komi ana zaune ne a tare a doron ƙasa, kowa yana aiki don makomansa. Wataƙila ma ashabun nari su zama sun samu 'yansu rabo wani kaso na duniya, kason kuma har ya fi na 'yan aljanna na dukiya da mulki. To amma in an je gobe kyama za a raba. Rannan gidan rahama na masu imani da aikin kirki ne, gidan 'yan wuta kuma gidan wanda suka saba ne. To kaga kenan idan anan aka daidaita su, to sun yi daidai kenan? Ba za su yi daidai ba. Ashabul jannati humul fa'izun, 'yan aljanna su ne suka yi nasara. Fauzi shine rabo, su ne suka rabauta, su suka yi nasara kenan. Wato su ne za su rabauta da ni'ima dawwamamme yawa. Su suka rabauta. Wato a nan gidan duniya kowane yana yin abin da ya ga dama, shikenan a cakuɗa. Ma wasu na aikin wuta, wasu na aikin aljanna. A nan ba sunansu mutane ba, sunansu mutane ko 'yan ƙasa. Haƙƙi daidai wa daidai tsakanin 'yan ƙasa, ko kuma musulmin cikinsu sunansu musulmi, hata mai aikin 'yan wuta, hata munafiki, hata wanda ya yarda da Allah da annabi amma ya ƙi bin Allah da annabi akan abin da ransa bai so ba. Dunnan daga riwaya daga Imam Rida alaihi salam yana cewa a cikin Uyun Akhbar Rida, yana cewa anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi tala hadhihi al-aya. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya karanta wannan aya. Faqala ashabul jannati man ata'ani wa sallama li Ali bin Abi Talib ba'di wa aqarra bi wilayatihi, wa ashabun nari man sakhita al-wilayata wa naqada al-ahda wa qatalahu ba'di. Manzo Allah dai karanta wannan aya yace ashabul janna, sai yace wanda suka yi da'a gare ni, suka sallama ma Ali bin Abi Talibin alaihi salam bayana, su kuma suka yi furuci, suka yi kirari tabbata akan wilayansa, shugabancinsa. Da ya ce ashabun nar kuma wanda ya ce wanda ya fushi da wilaya, ya warware alkawari, ya yaƙe shi bayana. A cikin Amali na Shekhu Taifa da isnadinsa daga Majduh bin Zaid Az-Zuhli, yana cikin wata tawaga, haka bawo sheke yanzu yake cewa wata gungun jama'a da suka yi wata tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi.
Sai ya ce annabi ya karanta wannan ayan: la yastawi ashabun nar wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Mai ruwa ya ce: qulna ya rasulullahi, man ashabul janna? Qala: man ata'ani wa sallama li hadha min ba'di. Wa akhadha rasulullah sallallahu alaihi wa alihi bi kaffi Ali wa huwa yawma idhin fi janbihi, farafa'aha faqala: ala inna aliyan minni wa ana minhu, faman hadahu hadani, wa man hadani askhata Allah azza wa jal, askhata Allah azza wa jal. Ya su muka tambaye shi: ya rasulullah, su wane ne ashabul janna, yan aljanna? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa ya ce: wanda ya da'a gare ni, ya sallama ga wannan bayana. Alhali Ali na gefensa, sai ya ɗaga hannunsa, ya kama hannunsa ya ɗaga, ya ce: ala, ku saurara, inna aliyan minni wa ana min. Ali daga gare ni, ni ma daga gare shi. Faman hadahu hadani, wanda ya gaba da shi, da ni ya gaba. Mun kalman hada hada nan mun faɗa daban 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 a cikin fasara. Yuwaduna man hada Allah wa rasula a baya, wa man yuhadidillaha wa rasula. Gashi nan dai mun ce daga kalman haddi, hudud ne, iyaka. Wato hada ya ƙetare iyaka kenan, ko kuma ya yi wa'insu dokoki saɓanin na Allah, ko ya ƙi bin dokan Allah, duk hada ne. To wanda wa man hadani askhata Allah, wanda kuma ya gaba da ni, ya yi gaba, ya fusata Allah azza wa jalla. Wanda ya fusata Allah kuma shine dan wuta. La'annahu la yakunu illa an ghadabaka wa intaqamaka wa satik. A cikin addu'a kuma azabar lahira daga sakamakon fushin Allah ne. Saboda haka ba a sauƙaƙe ma ahalinta, la yukhaffafu an ahliha, li'annahu la yakunu illa an ghadabaka wa sa'ad wa intaqamaka wa sa'atik. Har haura to shine wannan ke. To kaga a nan kuma a cikin sahibul arba'in nan na cikin amalin Sheikh din hawa dai, bayan wancan da muka karanta akwai cikon magana din. Bayan ya ce man nan ya kawo ƙarin magana: faman hadahu faqad hadani, wa man hadani askhata Allah azza wa jal. Thumma qala, a wannan akwai ƙarin magana, ya ce: ya Ali, harbuka harbi wa silmuka silmi, antal alamu baini wa baina ummati. Ya Ali, kai ainihin wanda ya ƙe ka ni ya wanda ya sallama maka ni ya sallama ma, kai ne alami tsakanina da al'ummata. Qala Atiya, Atiya mai ruwa kenan, ya ce: fa dakhaltu ala Zaid bin Arqam fi manzilihi, fa zakartu lahu hadithu Mahduj bin Zaid. Yace sai na shiga gidan Zaid bin Arqam, na gaya mashi wannan hadisin da Mahduj bin Zaid ya gaya mana. Qal, shi Zaid bin Arqam ya ce: ma zanantu annahu baqiya mimman sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi yaqulu hadha ghairi. Sai ce: ai ni ban tsammaci cikin wanda suka ji manzo Allah ya faɗi wannan maganan akwai wanda ya saura baban da ni. Ya to ya ɗauka duk sun riga ba su, ashe akwai wato shi wannan Mamduj bin Zaid, shi ma yana nan, shi ma ya ji. Sai ya ce: ashhadu laqad haddathana bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa, ya ce na shaida manzo Allah sallallahu alaihi wa ya ga mana wannan.
Laqad ya ce sun maƙal, sannan shi Zaid bin Arqam ya ce laqad hadahu rijalun sami'u min rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi qawluhu hada. Kuma lalle wasu sun yi gaba da shi cikin wanda suka ji wannan zancen daga wajen manzo Allah. Sun ji ya ce man hadahu faqad hadani wa man hadani faqad hada Allah, amma kuma dai sun yi gaba da shi. Wa qadar raddu, wato sun raddu, sun koma baya, wato sun da yake kalmar ridda ta dawo ana amfani da ita a matsayin kalma ta istilahi, amma da ba mustalaha ba ce, ba yana nufin fita daga addini ba, fita daga da'a ne, kamar fisk. Fasiki ba kafiri ba ne, ko kafiri ne? Kufur shine mutum ya ce bai imani ba, ko da shi ma kufur din ya zo da ma'anoni daban-daban, amma dai a ma'anan shi na islahi aka ce wannan kafiri ne, ba na bai yarda da Allah da annabi ba. Amma aka ce wannan fasiki ne fa ya fita da'a kenan, amma bai ba ya kangare imaninsa, amma yana iya dawoma a wata sakamakon fita da'a, eh, ko da ko da imaninsa da. To ne nan yanzu nan na faɗa wannan saboda kalmar raƙar duba yana nufin sukan ɗauki wasu kalmomi wanda suke da ma'ana na luga sai su ba su na istilahi, sai ai gashi ba sun ce ai an yi ridda. To ba wannan, ai ba shi wannan riddan ake nufi. Ridda daga barin bin umarnin annabi, ba fita musulunci ba a koma wani addini. Domin kalmar ridda yana nufin komawa ne a luga, to a wannan ma'anan yake. To sarwala sahibul arba'in a cikin hadisi na 29 ga ya kawo dogon isnadi, ba zan karanta isnadin ba. Da ƙarshe ya tuku daga Safwan bin Yahya قال قال جعفر بن محمد من اتسم بالله تبارك وتعالى هدي، ومن توكل على الله تعالى وعلى الله عز وجل كفي، ومن قنع بما رزقه الله أغني، ومن أقنى ومن اتقى الله نجا. فاتقوا عباد الله ما استطعتم وأطيعوا الله وسلموا لأمر أهله تفلحوا. Wannan dogon magana faɗin Imam Ja'far alaihi salam yana cewa mani ita sama wanda mani ita sama billahi wa tabaraka wa ta'ala hudiya, wanda ya riko ya riƙe Allah, ma'ana ya kama tafarkin Allah, shi za a shirye da shi. Wanda ya tawakkali ga Allah azza wa jalla za a isan mashi kufiya, wato za a kare shi, wa ya wadatar, Allah zai kare shi daga komi kenan. Wanda kuma ya gamsu da abin da Allah ya azabta shi, an wadatar da shi, wato wanda in Allah ya baka ka gamsu shi kenan ka wadata. Wanda ya takawa ga Allah ya tsira, kamar da dukkan wannan aya ce ita kullu ta kullu. Saboda ka bayan Allah ku ji tsoron Allah iyayen iyayenku, kuma ku yi da'a, ku sallama ya zuwa, ku sallama wa sallimul amra li ahlihi taflahu, ku sallama al'amari ga ahalinsa, za ku tsira, ku rabauta. Shine duk inda aka sami rigiman kenan ai. Yawa akwai al'amari na da ahali. Wasu suka ce su ba su yarda da wannan ba, sun yarda da Allah, sun yarda da annabi, sun yarda da alkur'ani, sun yarda da hadisi, amma ban da wannan hadisin ana yin haka nan, ban da wannan annabi zai bar duniya ya ce ga waɗanda za a bi, to ba za a bi su ba, to za a rabauta ina? Shine fasallimul amra li ahli tuflihu wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Ku daure kuma Allah ta'ala yana tare da masu dauriya. Sannan ya karanta wannan aya, wala takunu kal ladina nasullaha fa ansahum anfusahum al-ayat. Sannan ya ce kuma la yastawi ashabul nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Sai ya ce wa hum shi'atu aliyin alayhi salam.
Yace haddathani bidhalika abi an abihi an Ummi Salama zaujin Nabi sallallahu alaihi wa alihi annaha qalat, yace ainihin kuma babana yi mana wannan hadisin daga babansa daga Ummu Salama matar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, tace aqra'ani Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi la yastawi ashabun nar wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Manzo Allah ya karanta mana wannan aya. Fa qultu ya Rasulullah man ashabun nar? Sai na ce ya Rasulullah su waye yan wuta? Qal mubghidu Ali wa dhurriyyatihi wa munqisuhum, wa munqisuhum. Yace masu gaba da Ali da zuriyansa da masu tawaye masu, wato haƙoƙinsu ke. Qultu ya Rasulullah faman al-faizuna minhum? Qala shi'atu aliyin humul faizun. Nace to su wane ne faizuna din? Su daga cikin su sai ce magoya ban Ali. Shi yan irin wannan har wala yau ruwayansa dai nan a cikin duk a cikin wannan sahibul arba'in, shi ma isnadi mai tsawo wanda ya tuku daga ya zuwa Jabir bin Abdullah al-Ansari قال كنا عند النبي صلى الله عليه وآله فأقبل علي بن أبي طالب عليه السلام فقال النبي قد أتاكم أخي. Wato ya ce Jabir bin Abdullah al-Ansari yake cewa muna tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi, sai Ali ya gabato, sai ya ce, sai Annabi ya ce mana to dan uwana ya zo maku. Thumma altafata ila al-ka'bati fa daraba bi yadihi, sannan ya dubi Ka'aba ya dora hannunsa, faqal ya ce wallazi nafsi bi yadihi, ya ce na rantse da wanda raina ke hannunsa, inna hadha wa shi'atuhu humul fa'izuna yawmal qiyamah, wannan da magoya bansa su ne masu rabauta gobe kiyama. Thumma qala innahu awwalukum imanan ma'i wa awfakum bi ahadillah wa aqawmakum bi amrillah wa adalakum fi ra'iyya wa aqsamakum fi sawiyya wa azamakum inda Allahi maziya. Sannan ce shine farkon ku wajen imani da ni, wanda ya fi ku cika alkawarin Allah, wanda ya fi tsayawa da umarnin Allah, wanda ya fi adalci a ra'iya jama'an da ake kula da su ke, kuma wanda ya fi rabo da daidaito a cikinku, kuma wanda ya fi girman daraja, wanda ya fi ku duk girman daraja wajen Allah. Qala sai ce wa nazalat innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariya. Wannan yana nan tafe har a ruwayan su akwai cewa an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su wane ne khairul bariya, yace aliyun wa shi'atu. Za mu zo kan wannan insha Allah. To ruwayoyi shi a wannan babin suna da yawa. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. Da a ce mun saukar da wannan alƙur'ani a kan dutse ne, da ka gan shi yana ƙanƙan da kai ya tsatsage saboda tsoron Allah. Wannan kinaya ga zuciyar mutum wadda take da tauri, zuciyar mutum tauri, saboda tsananin tauri makamala, shine aka ba da wannan misali.
Wannan har wala kinaya da ya zama azaman alqur'ani, kuma girman alqur'ani da bushewan zuciyar mutum. Wannan alqur'ani an saukar ma wane ne? An saukar don a shiryar da wane ne? Itatuwa da duwatsu ko dabbobi da tsuntsaye da kifayen ruwa? Don a shirya da mutane. To amma mutane sai su ji shi su ɗauka su yi mirsisi, su ji abin da aka ce su yi mirsisi ya zama ba su bi ba. A ce yi su ƙi, a ce bari su ƙi bari, a ce akwai wata masu biris, saboda zuciyar mutum tauri tauri ke da zuciyar mutum. To shine Allah ta'ala ke cewa to wannan alqur'ani da dutse aka saukar masa da shi, kuma dutsen nan an sa masa kenan hankali kenan da fahimta, sai aka saukar masa da wannan wahayi. To da kaga dutsen ya kankan da kai ya bi wannan, da ma ya tsatsage saboda tsoro. To amma kaga taurin zuciyar mutum ya cika tauri. Ka san dutse ne yana da ƙarfi ko? Tsauni babba, ma'anan dutse yana da yake da wasu muka da hajar da jabal duk sai mu ce mashi wai dutse kawai, amma ya kamata a bambanta. Jabal shine tsauni, to sai dai ba Bahaushe ya ce tsauni ba lale na dutse ba ne, ko da na tarin ƙasa ne duk yana ce mashi tsauni. Amma a lugogi daban-daban akwai bambanci tsakanin babban dutse da ƙarami. Idan ka ɗauko ɗan ƙaramin abin ana ce mashi hajar, in aka sami wani dunkule babban wanda za a iya zama aka ko ɗan ƙarami ana ce mashi sahar, in an sami tsaunin shi babba ana ce masa jabal. Amma malam Bahaushe sai ce dutse, ɗauko ma yanzu wani duwatsun sai zuba dutse aljihunsa, kuma ga dutse irin su kofe na da madarkaci duk da ce musu dutse. To ka san ce ɗauko min wani dutse nan, ka san lalle ba dutsen madarkaci na ce ka ɗauko ko yawa. To ainihin jabal kenan, wato duwatsu, ma'ana wa'annan manyan-manyan tsaunuka na duwatsu. To da su aka saukar ma alƙur'ani da sun da gwargwaje, duk sun tsatsage saboda tsoron Allah. Wato wannan kinaya ne, muƙaddara dutsen nan an sa masa ji da gani da fahimta, sai aka ya zama shi aka umur, aka sauka, aka yi ma wahayin alƙur'ani, aka aiko annabi ya ga mashi alƙur'ani. To da kaga ya tsatsage saboda tsoron Allah. Yau wa tilka al-amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Irin wa'annan misaloli muna ba mutane su ne ko za su yi tunani. Yawa, kaga wannan misali ne aka baka don ka ga girman alkur'ani da kuma bushewan zukatan mutane. Wato al'amuran alkur'ani ba kaɗan ba ne. Allah ta ke magana, maganan Allah. Ko da a ce wani ne magana, ai za ka ɗauke shi da muhimmanci daidai gwargwadon muhimmancin magana, daidai gwargwadon muhimmancin mutumin da ya yi. Ko da yadda kake ne aka ce maka ga takarda daga wani, sai ka shi kuma wannan wani wanda kake ganin girman sa, za ka ga abin da girman gaske. Shi wani ya aiko man wasiƙa, ya je aiki, aiki babban aiki, menene ke ciki? Kafin ka ɓare duk jikinka na rawa. In kana ganin girman wannan, kamar idan kai saja ne ko kofur, sai aka ce janaral ya rubuto maka takarda. Janar, ka san za ka ɗauki abin da ya rubuta min takarda, ko kuma ka ce janar yana so ya magana da kai, ai kaya za ka ji abin da girman gaske. Kofur ɗinka da kai yanzu janar kusan da guda, ko kuma ce kai ƙaramin ma'aikaci ne na gwamnati, masinja ne kai, sai aka ce shugaban ƙasa, babban kwamandan soja ya aiko maka da takarda musamman zuwa gare ka. Ya za ka ga wannan girman takardar? In ka fara ganin jiki na ɓari kafin a ɓare ambulan ɗin, ai ba kaɗan ba ne.
Ni a kai na ya kuma ya ambaci sunan, aka ce ai ba ma ambaci sunan musamman ma ya ce a ga a kawo maka wannan, kaga za ka yi shi da girma. To wannan aka ce Allah ta'ala ne ke magana, wai ai an ƙure. To amma dan adam malam sai karanta maganan Allah din ya ji ya nirsisi da idan ko a karanta masa ma abu ya baka mamaki, a karanta masa maganan Allah ya ce hauka, waki aiki baka da daɗi. Don Allah idan wani wa'azi na Annabi Isa alayhi salam yana magana da hawariyin ɗinsa, sai ya ce idan ka yi ma mutum wa'azi ka yawo maka wata magana baka, kar ka damu, ka ci gaba da wa'azinka. Sai ba da wani misali ya ce idan ko har kaga kai bai kafi ƙarfin a gaya maka wannan saboda kai magana aka yi maka, to ka kwatanta girmanka da girman Allah. To Allah yana magana mutum ya je ya ce hauka ne, to ina ga kai? A karanta aya su ce asatirul awwali, su ce wannan hauka ne, sihiri, bokanci, waƙe. To in abin ya dame ka yanzu kai kake magana ake gaya maka wannan, to ka kwatanta kanka da Allah, ka kwatanta girman ka da girman Allah. To Allah ya yi magana mutum ya ce hauka ne, to ina ga kai? Kai da ku gaya mini don Allah, in Allah ya magana dan adam ya je ce hauka ne, waye zai magana ya ce hankali? Ya fa kware, ya kware kuryan ƙarshe. Allah ta'ala ne bai maganan sai ya ce masa hauka, to akwai ran da za a kawo masa hankali? To shi dai mutum da yake nan, kaga girman Alkur'ani, ka kuma ga taurin kan mutum, amma kuma haka ake mu'amala da shi da taurinsa. Sai wanda Allah ta'ala ya muwafaka da ainihin hankalta, yi tunani kamar wannan ya ce cewa wannan misali ana buga su ne ga mutane domin su yi hankalta su gane. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu, shine Allah wanda babu wani ubangiji in ba shi ba. Alimul gaibi wa shahada, masanin fake da bayyane, abin da ya buya wanda bai kasance ba akwai shi, amma ko kuma bai ma kasance ba ma ba shi da wujudi. Nan ya ce daga Imam Bakir, al-ghaib ma lam yakun wa shahadati ma kan. Ɓoye shi ne abin da bai kasance ba ya sani, ba shahada kuma wanda ya bayyana, bayyananne kenan, wato akwai shi. Huwa rahmanur rahim. Shine kuma ar-rahmanu, shine ar-rahim. Duka da Rahman da rahim duk daga kalmar rahama wadda take nufin tausayi. Sai dai Rahman ami ce ga kowa da kowa, kowa da kowa rahamaniyan Allah ta shafe shi, har da butulu, har da shaidan, duk yana cikin rahamaniyan Allah. Rahimiya kuwa keɓantacciyar rahama ce wanda Allah ta'ala ya keɓanci mumini a lahira da ita. Kaga rahmaniya kowa ya samu, rahimiya ko ba sai mumine su ne suke samu rahimi. Amma duk ma'anansa mene? Rahama. Me rahama? Tausayi, jin kai. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. Shine Allah wanda babu ubangiji in ba shi ba. Shine almaliku. Almaliku kun san mana yanzu haka akwai wasu mutane ana ce masu malik, sahibu sumu wal jalala, sumuwul malik, sarki kenan. Da Hausa sarki ba mai mulki ake da ya fi ma'ana ka ce mashi malik, amma sarki da Hausa haka ana ce mai mulki haka nan. In ba haka ba asalin sarki da Hausa wani kumurcin maciji ne da yake cikin rijiyar Kusugu wanda ba ya jin da ya sare masa kai, to shi ne sarki, maciji ne.
To daga nan kuma sai shi da ya sare kan sarkin, sai ana ce masa makas sarki. Daga nan kuma sai aka cire makas ɗin, sai ya zama sarkin ma kawai, wato kumurci kenan. To shi kenan, wannan asalin kalma ne, amma ba ka ba, malik yana nufin mai iko ne, ko ba lura, wanda ke da iko. To in ka ce yanzu akwai waɗansu mutane masu iko, eh, akwai wasu masu iko, amma ikonsa ya yake? Ku gaya mini. Mahadudi ne, saboda su kansu mahadudai ne, yakantattu ne. Yawa, suna da wani filin sararin sarauta wanda yake ikonsu baya wuce nan. In ya tsakanin inda ya iyaka da wani mai ikon, kuma wancan shi ke da iko kuma. To a sararin sarautar sama har ma akwai iyakan mulkin sama. To amma Allah ta'ala shine mutlaq. Ya karanta ayoyi uku na ƙarshen suratul hashar, Allah zai wakilta masa mala'iku 1000 suna yin salati gare shi har ya mata. In ya mutu a wannan yini, ya mutu shahidi. Wanda kuma ya faɗi wannan yayin da ya yammata, yana da wannan matsayi, wato Allah zai wakilta mala'iku 1000 su kare shi. Daga Abi Huraira ya ce, na tambayi masoyina, haka Abu Huraira kan shi wannan da yake wannan daga Majma'ul Bayani ne nake karanta muku, shi kuma yakan ɗauko rayoyin ama yawa. Na tambayi masoyina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da ismullahi al-azam, sai ya ce, alayka bi akhir al-hashari wa akthir qira'atuha. Na hore ka da ƙarshen surar al-hashar ka yawan ta karanta. Ya ce fa'addat alaihi fa'ada alayya, fa'adattu alaihi fa'ada alaihi. Na maimaita mishi wannan ta bayan maimaita min wannan amsa din. Daga Abi Umama, daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi, man qara'a khawatim al-hashar min laylin aw naharin faqubila fi dhalika al-yawm aw al-layla faqad awjaba lahu al-janna. Wanda ya karanta ƙarshen suratul hashar da dare ko da yini, to in an ɗauki ransa a daren ko yinin, ya zama aljanna ta wajaba. A cikin Dibbul A'imma, akwai wani littafi Dibbul A'imma, ainihin shi ma daga Imam Sadiq alaihi salam yake cewa wa'annan idan mutum yana da ciwo a jikinsa, yana jin tsoron ciwo din, to ya riƙe wurin ya karan ya almali yana mai tsarki, tsarkin alwallan sallah, ya karanta walau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin ya zuwa ƙarshen aya. In mutum ya haka nan, Allah zai raba shi da ciwo. To shigen irin shi da yawa da yawa gashi insha Allah. Wato yana da cikin azkar ɗin safiya da yammaci. Daga walau anzalna zaka fara, law anzalna hadha alqur'ana ala jabal. To yau kuma 10 ga watan Ramadan. Akwai waƙoƙi, amma dai zan kawo guda ɗaya rak. Ya yi daidai da ranar wafatin Ummul Mu'minin Hajjatul Kubra. Kaga wannan ya zama a ranar bakin ciki kenan. Ainihin a wannan a ranar 10 ga watan Ramadan ne, a shekara 10 bayan aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi, Ummul Mu'minin Hadijatul Kubra salamullahi alaiha ta koma ya zuwa ga ubangijinsa. Wannan bisa ɗabiƙin wani ruwaya, akwai wasu ruwayoyi da suka sa wafatin ta wayan ranaku. Wannan ɗaya daga cikin ruwayoyi. Ita ce farkon matan manzo Allah sallallahu alaihi wa ali, kuma bai auri wata ba a yayin da take da rai, kuma tana ciki, tana da rigaye a shiga musulunci, kuma ta ba da dukiyoyinta a tafarkin Allah, kuma ya ishe ta ɗimbin daraja. Ita ce fa uwar As-Siddiqatu Kubra Fatima Zahra sayyidatu nisa'il alami, kuma wanda Allah ta'ala ya sa zuriyan Annabi ta zuri'anta. Yayin da wafati ya zo mata, ta ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, ya Rasulullah, ifu anni in qasartu fi haqqik. Ya manzo Allah, ka yafe mani in na taƙaita a haƙƙinka. Faqala hasha, faqala sallallahu alaihi wa alihi, hasha, ma ra'aytu minki illa khaira, wa qad sa'aiti kulla sa'aiki wa tahammalti الأذى وبذلت مالك في سبيل الله، مالك في سبيل.
Ya ce a wato ta ce ina takaita, ya ce ina baki takaita ba, ban taba ganin wani abu daga wajen ki ba man da alkhairi, kuma kin yi duk iyan abin da kike iyawa, kuma kin jure wahala, kuma kin sarrafa duk dukiyoyinki a tabarkin Allah. Faƙalar sai ta ce ya Rasulullah, usika bi hadhi, ina maka wasiya da wannan. Wa asharat ila Zahara, ta nuna Zahara. Satakuna hadhihi albintu garibatun wa yatimatun ba'di, la tu'dha imra'atun min Quraish wa la yadrubuha ahadun ala wajhiha. Tace wannan yar tawa za ta zama baƙuwa marainiya bayana, kada wata mata da cikin Quraish ta cuce ta, kuma kar wani ya dake ta. Wala yarfa anna ahadun sautahu fi wajhiha wala tara makruha, kada wani ya daga murya a fuskanta, kuma kar ta ga abin da ba ta so. Ita ce farkon wanda ta imani cikin mata da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, ta gazgata shi, kuma sai sallan jama'a tana itimami da limancinsa. Yawa. To akwai abin da mutane da dama sukan ta faɗi dangane da Hadija wanda yake ba gaskiya ba ne, don su tankware darajanta. Daga ciki har da cewa wai ita Hadija wai ta auri annabi ne wai shekaranta 40, wai shi kuma shekaransa 25, wai ta taba ta yi aure, ta auri mazaje har guda uku, wai sun murmutu, wai ta gaggaji dukiyoyinsu, wai shi yasa ma take da dukiya. To ƙurungus, ba ko ɗaya daga cin abin da na faɗa wanda yake gaskiya ne. Lokacin da manzo Allah ya aure ta bata taba auren kowa ba, kuma ya girme ta da shekara ɗaya. Shekaransa 25, shekaranta lokacin 24. Kuma wannan ruwayan daga gidan annabi aka samu. Wancan ko ruwayan da mutane suke karanta daga gidan makiya annabi aka samu. Wanne ne ya fi kamata mu ɗauka? Ko da ku gwama mana ku ci a gidan annabi ga yadda aka samu daga Ibn Abbas, amma a gidan waɗanda suka yi gagaba da annabi sai da ya ci maka suka musulunta dole su suka ce hakan. Wanne za ka ɗauka? Ɗauki na ɗauka. Kuma duk Larabawa mace ba ta gado, ballantana wata mijinta ya mutu, mijinta ya mutu ta yi gado. Idan mutum ya mutu, matarsa ma ana gadon ta ne. Ya za a yi ta auri mutane ta gaji kuɗi? Tana da dukiya ne, kuma ci dukiyanta ainihin ta kai ma aka ce inda za ta cire raƙumanta a tijaran Maka, tijaran Maka zai rushe. Amma ba ta gada wajen wa'insu mazaje da ta taba aure ba, ta taba auren kowa ba. Annabi ne mijinta na farko na ƙarshe. To laike lokaci ya ƙure. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Allah ka gane da mu abin da muke karanta, ka shirye da mu da shiryen da ke ci, ka ba mu ikon aikata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab.